Na'am, a'udhu billahi, bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa da yaddarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu damar ganin wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Juma'a 26 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama 1445, wanda ya daidai da 5 ga watan 4 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam in saha 2024. A wannan karatu da muke yi na ƙoƙarin fahimtar da zuciya Allah subhanahu wa ta'ala, a inda muke amfani da wannan littafi mai suna Li'annaka Allah, Ar-Rihlatu ila Sama'i Sabi'a. Idan ‘yan uwa ba su manta ba, a jiya mun tuƙe ƙarshen bayani akan sunan Allah Maɗaukakin Sarki Alwakilu, ma'ana wanda ake dogaro gare shi, abun dogaro. A yau kuma da izinin Allah za mu tashi farkon bayani akan sunan Allah Maɗaukakin Sarki Ashakuru. Ashakuru ma'ana mai godiya. Zaman Allah Maɗaukakin Sarki Ashakur ma'ana mai godiya, wanda yake godewa bayansa, wanda subhanahu wata'ala yake godewa bayansa akan ɗan ƙaramin aiki da za su yi. To shine za mu ji malam zai tsunduma da mu a cikin wannan suna na Allah Maɗaukakin Sarki Ashakur, wato mai godiya. Ya ce ma'a karamillahi ta taghayyara al-masail al-hisabiyya, tare da karimcin Allah Maɗaukakin Sarki al-masail al-hisabiyya, masail na lissafi waɗanda ya kamata a ce an yi lissafi, an ƙididdige kaza da kaza, to amma saboda karimcin Allah Maɗaukakin Sarki waɗannan lissafan suke canjawa. Li'annahu karamun, domin shi karimcin Allah karimci ne la yakhda'u lil mu'adalat al hisabiyya, wanda baya la yakhda, ma'ana baya faɗuwa akan wasu abubuwa na lissafi waɗanda sai an lissafa sannan a ce lissafin yayi daidai da karimcin nasa. A'a, shi karimcin Allah Maɗaukakin Sarki ya wuce lissafi da abin da za a kalla a ce shi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya kalla ya yi karimci ma ɗan adam. Ballil fadlil ilahi subhanahu wa ta'ala, yana karimci ne, karimcinsa karimci ne nashi kawai shi kaɗai, wanda shi subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne yake da irin wannan karimcin wanda ba a lissafi, ko kai ɗaya ya ninninka maka sama da abin da kai ninkin ba ninki. Allah Maɗaukakin Sarki shi ne Ashakur, wanda yake mai godiya. Malam sai fara da bamu misali, yake cewa minal mu'akkad annahu qad sabbaqa wa asdaita li ahadihim ma'rufan thumma tunkiru laka aw thumma tunakkiru laka. Yace yana cikin abin da yake mu'akkid, ma'ana tabbas, sabaqa wa asdaita li ahadihim ma'rufan, zaka yi kyauta, zaka bayar da wani abu, zaka yi ma'arufi, abu mai kyau kyakkyawa ga wani, amma kuma tunakkiru laka, tunakkiru laka, sai kuma yami ya munana maka. Ɗan adam kenan, zaka iya kai yi wa ɗan adam wani abu kyakkyawa, amma shi kuma yami sai ya munana gare ka. Nasiyaka mubasharatan, zai manta ka nan take. Lam yan'akis dhalika al-ma'ruf ala safhati wajhihi.
Ce waɗannan kyawawan ayyukan da ka yi masa, in dai ɗan adam ne, sai ka gami ba sa ma zuwa a fuskarsa. Eh, balantana har ya raga maka. Baqiya muqattiban kama kana. Ɗan adam ɗin nan za ka yi masa ma'aruf, amma kuma zai yi mirsisi. Ya zama bai damu ba, ba ma zai gode maka ba. Malam ya ce, tajribatun mu'limatun wala shak. Ce wannan magana da ya yi na cewa kana iya yi wa ɗan adam ma'arufi amma bai zai ma ɗaga kai ya kalla ba, ba zai iya godewa ba, ko bal ma ya munana maka. Ya ce wannan tajriba ce, abu ne da an saba yin shi kuma mu'lamatun, mai raɗaɗi ne, tabbas akwai zafi. Ya ce wala shak, babu shakku, ba kokonto, ba doubting, ɗan adam haka yake. Da yawa akwai ɗan adam da suke haka, bari kada in ce gaba ɗaya. Malam ya ce alhayatu mali'atun bi ha'ula alladhina la ya'rifuna kalimatu shukra. Ya ce rayuwa, alhayat, rayuwa mali'atun, cike take, bi ha'ula'i, da irin waɗancan, alladhina la ya'rifuna kalimata shukran, waɗanda ba su san kalmar nagode ba. Rayuwa cike take, rayuwar duniya ba cike take da irin waɗancan mutane da ba su san kalmar nagode ba, ba san kalmar godiya ba. Kana kyautata musu amma za su iya munana maka ma. Kana kyautata musu amma ba sa iya godewa, balantana. Wala yatqinuna nutqu bi ibarati ahsana Allahu ilayka. Ba su iya furci da kalmar ibarar ahsana Allahu ilayka, Allah ya kyautata maka ba. Ba su iya ta ba. Ma'ana ba su iya godiya ba. Ba su iya kai musu su ce maka sun gode, Allah saka da alkhairi ba. Wa ta'tabiru al-ibtisamata ladayhim min ilmi al-ghaib. Shi murmushi kam lalle kam gare su dai, to kama ɗauke shi yana cikin ilimin gaibi. E, ɓoyayyen abu ne wanda baka ma san shi ba. Ɗan adam haka yake, za ka iya ba su amma kuma ba za su gode ba. To sai malam ya ce da'ahu, su irin waɗancan ƙyale su, ma'ana ba wai yana nufin ƙyale suka daina kyautata musu ba. Ya ce fa umruka aqsaru min an tudayyi'ahu fi lawmihim. Ce ai rayuwarka ta yi ƙarancin da har kake da lokacin da za ka ɓata akan zargin su, wai da ba su iya godiya ba. Ce rayuwarka ba ta da tsawon da har kana da lokacin da za ka ɓata da sunan mi musu ko zargi ga mi ga irin wa'yancan da ba su san kalmar godiya ba. Aw tafakkuri fi mamlakatin nukuran, ko tsayawa tunani a wata duniya ta mi ta wannan munanawar tasu, allati qarraru al'aisha fiha, wadda ita suka tabbatar da rayuwa a cikinta, ma'ana wadda ita suke rayuwa a cikinta. Ci baka da wannan lokacin da zaka tsaya kana abin da aka wansarif kawai in kayi, idan ka kyautata musu, idan ka ba su, idan ka yi musu alkhairi, kawai me ake buƙata? Wansarif ila shakur, kawai ka karkata ka koma zuwa ga wanda yake ashakur, shine mami, shi mai godiya, Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana in ka ba su, sun gode, sun yaba, sun kyautata, sun ma addu'a, ba su maka ba, ƙyale su, koma ina? Koma ga Allah Maɗaukakin sarki wanda yake ashakur, ma'ana mai godiya, subhanahu wa ta'ala. Lituhyiya azahira qalbika allati hattamaha haula'i, don karayar da furen zuciyarka wanda waɗancan suka tattaka, suka ƙona, suka yankwana. Ma'ana waɗancan da ba su san kalmar godiya ba, kada ka fasa yi musu. Idan ka yi musu, karkatar da yinka da neman godiyarka ga wurin wa? Ga wurin Allah Maɗaukakin sarki, shi da ya san godiya, ma'ana shi da yake mai godiya, shi ya gode maka. Idan ka nemi godiyar Allah subhanahu wata'ala, shikenan ka gama, shikenan ka gama. Sun gode ba su gode ba, Allah ya gode. Eh, ma'ana ka sa ikhlasi, malam yake so yake ya ce maka.
Kamar can kan mu manta a cikin bayani akan sunan Allah Maɗaukakin Sarki a Alwakil, Malam ya hakaito mana maganar Ibn Taymiyyah na ya za ka yi ka koda riya. Ya ce riya tana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tana kora riya. Iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bauta. Abinda ka ba da, ka ɗauka ka ba da sadaka fi sabilillahi, ka ɗauka cewa kyauta ce kai da kake neman taimakon karɓuwar ta daga gurin Allah Maɗaukakin Sarki. An gane? Ma'ana ga Allah kai kake neman godiya. Shi ne Malam yake so ya kawo mana a nan. Malam ya ce ish ma'ash shakur. Ish, ka rayu. Allahu akbar. Ish ma'ash shakur. Ka rayu tare da Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ashakuru, mai godiya. Allahu akbar. Ka rayu da Allah wanda yake mai godiya, shi ne wanda idan ka ba da zai gode. Eh, waɗancan mutane da ba sa godiya, kakka damu da su. Ba da saboda wa, saboda wanda ya san muhimmancin godiya, saboda wanda ya san shi yana godewa idan kai alkhairi. Ta'ammal dhilal hadha al-ism al-azim. Malam ya ce ka ɗauki inuwar wannan suna mai girma ka shiga ciki. Imsah taj'idat al-hayat al-mut'iba bi ma'ani hadha al-ism al-jalil. Yace ka ɗauki ka ismah, kai kau da kai daga daddatsiyar wannan rayuwar mai wahala a cikin ma'anar wannan sunan mai girma na Allah mai ma'ana yadda rayuwa za ta saka kana shan wahala, kana mai ce to ka ƙyale ta, ka ɗauki mi, ka ɗauki wannan suna na Allah Maɗaukakin Sarki ka shiga cikinsa. An gane? Ya ce subhanahu, Allah Maɗaukakin Sarki, yashkuru abdahu, yana gode bawansa, alama qaddama min amalin salih, akan duk abin da ya gabatar na aiki na gari. Allah Maɗaukakin Sarki yana gode wa bawansa akan duk abin da bawan nan nashi ya gabatar na aiki na gari. Wa kalimatu amal salih, malam ya ce kalmar amalin salih ɗin nan da aka ce aiki nagari, ya ce la hududa laha. E, la hududa laha, ba ta da iyaka. Mu gane, kalmar al'amalu salih ba ta da iyaka, ba ka iya cewa wai ai kaza ne kawai amalin salih. La, ma'ana wai tana da faɗi. Takadu li'azamatiha wattisa'iha tamla'u ma bayna as-samawati wal ard. Yace girmanta da faɗinta, ma'ana ita kalmar ta aiki nagari, girman kalmar aiki nagari da faɗin kalmar aiki nagari, yace kai ta kusa a ce tana iya cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Saboda me? Shi kan shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayyan halitta, da zai magana akan amalus salih sai ya ce kullu ma'arufin sadaka, ce duk wani abu mai kyau sadaka ne. Haka amalin salih ne, amalin salih ne. Kullu ma'ruf, shuf cewa kullu ma'ruf kenan yanzu kai ke da buƙatar idan za ka yi ka tsaya ka auna ka gano wannan abin shi mai kyau ne, Allah yana son sa, kawai ka aikata. Kullu ma'rufin sadaka. Allah ya sa mun fahimta, matuƙar ya dace da sunna. Wa huwa subhanahu ya'muruka bi hadha al-amal as-salih. Shi madaukakin sarki yana ma umarni ne da wannan aikin nagari, alladhi fihi salahi dunyaka wa ukhratika wa akhiratika idza amiltahu, wanda a cikinsa akwai gyaruwar duniyarka da lahirarka idza amiltahu, idan ka aikata shi. Subhanahu wa ta'ala yana ma umarni da ka yi aiki nagari. Aiki nagarin nan kuma shi ne wanda idan ka yi shi za ka samu gyaruwa, daidaituwar rayuwarka ta duniya da ma rayuwarka ta ina? Ta lahira. Sai ya kunu subhanahu, shi maɗaukakin sarki zai kasance huwal mustahiqqu li shukrika, shi fi cancanta da godewarka, lidilalatika alaihi, saboda abin da ya shiryar da kai zuwa gare shi, wa taysiruhu laka, da kuma sauwaƙe shi da yayi. Ma'ana subhanahu wata'ala shi ya fi cancanta a ce kai ka gode masa.
Shi ya fi cancanta ka gode masa saboda lurar da kai da ya yi akan waɗannan abubuwa, saboda sauƙaƙe maka wannan aikin da kake yi, sauƙaƙe maka shi da ya yi, don haka shi ya fi cancanta da ka gode masa. Amma kuma idan ka yi, shi sai ya gode maka. Wa islahi haluka bihi, da kuma daidai gyara maka halinka da wannan aikin alkhairin da kai. Alaysa kazalik? Ashe ba haka yake ba, cewa shi ya fi cancanta da idan ya taimake ka kai aikin alkhairi, ashe ba shi ne ya fi cancanta da ka gode mawa ba? Ai shakka babu, kokonto babu, subhanahu wata'ala shi ya fi cancanta da idan ya datar da kai har ka samu damar da ka aikata aikin alkhairi, to shi ya fi cancanta da ka gode masa da kalmar shukur. Ashkuruka ya Rab. Amma walakinnahu bi karamihi huwa man yashkuruka alaihi. Amma shi subhanahu wa ta'ala saboda karimcinsa, saboda karimcinsa shi ne mai yashkuruka alaihi, shi zai gode maka akan wannan aikin alkhairi da madadin datar da kai ma da yayi ka yi wannan aikin alkhairin, shi kaɗai ya isa ya sa ka mi ka cancanci mi ka gode masa. Shi kaɗai ya isa ya sa ya cancanci ka gode masa. Amma subhanahu wa ta'ala saboda karimcinsa sai ya zamo shi yake gode maka idan ka aikata wannan aikin alkhairi. Fa hal fi hadha al-karam mithla hadha? Shin fa hal fil ƙarami mithla hadha? Shin duk a cikin girmamawa akwai girmamawa da ta kai wannan? Wa hal fil judi qaribun? Wa hal fil judi qaribun min hadha? Shin a cikin dukkan nau'ukan kyauta da ake yi akwai ta kai kusancin wannan? Subhanahu wata'ala ya taimake ka, ya baka iko ka yi aikin alkhairi, kuma sannan ya kuma gode maka akan wannan aikin alkhairin da kai. Shin akwai karimcin da ya kai wannan? Amsa babu. Shin akwai kyautar da ta kai wannan? Ga amsa babu. Subhanahu wata'ala yana gode maka ga duk aikin alkhairin da kai. Duk kai amalin salih, subhanahu wata'ala zai gode maka akan wannan amalin salihun din da ka aikata. Malam ce kaifa yashkuruk? Shin ya yake gode maka? Ce hadha su'alun tafna a'marun duna al-ijabat. Ce wannan tambaya ce wadda za ta iya ƙarar da rayuka ba tare da sun samu amsa wannan tambayar ba. Shin ya subhanahu wata'ala yake gode maka? Kama anna zatuhu subhanahu la tudrikuha al-absar, kamar yadda zatin Allah Maɗaukakin sarki idanu ba sa iya riskarsa a duniya su gan shi, fa inna asma'uhu wa sifatuhu, to haka sunayensa da sifofinsa, la tudriku kayfiyataha wa muntaha ilmu hal uqul. Yace idanu ko tunane bai iya riskar yaya suke. Idan an ce Allah Maɗaukakin sarki yana da sifa kaza, to hankali da tunani baya iya riskar ya wannan sifar take ta Allah Maɗaukakin sarki. Shi kaɗai ya ban makanshi san yadda wannan sifar take. Amma imani kuma da yana da ita kuma ya zama wajibi gare ka. Wa ma'a zalika, malam ya ce tare da haka, qulna min babi tafakkur, afwan, ya ce wa ma'a zalika falana من باب التفكر والتدبر أن نسيح مع هذا الاسم العظيم نستجلي ظلاله في حياتنا. Yace ba a iya kwatanta riskar suna ko sifa ta Allah Maɗaukakin sarki. Yace amma tare da haka to za mu yi tunane, mu yi tadabburi, mu yi nutso, mu yi iyo a cikin wannan sunan mai girma. Don mi? Don mu iya tsinko inuwarsa, don mu iya gano inuwarsa a cikin inuwarsa a rayuwarmu, mu san ta ina za mu shige shi, shi wannan sunan na Allah Maɗaukakin sarki. Faman shakarahu subhanahu, duk wanda maɗaukakin sarki, Allahu akbar, duk wanda maɗaukakin sarki Ya gode mawa akan abin da yake yi, to yaghfiru dhunuba. Subhanahu wa ta'ala, ko ka ce famin shukrihi, na'am, afwan, famin shukrihi subhanahu, na karanta ba daidai ba. Famin shukrihi subhanahu, yana daga cikin godiyarsa ga bayi Allah maɗaukakin sarki, na ɗaya ce yaghfiru dhunuba. Allah yana gafarta zunubi. Godiyarsa ce ga ayyukanka, godiyarsa ce ga tubarka take sa ya yi mi ya gafarta maka zunubi. Wa yasturul uyuba, yana rufe aibi subhanahu wa ta'ala, duk yana daga cikin godiyarsa. Yuwaffil hasanat, yana cikawa da kyakkyawawa, wa yu'azzimul ujur, kuma yana girmama ladaddaki. Idan kayi aiki yana girmama ladarka, ya baka lada mai girma, duk yana daga cikin godiyarsa subhanahu wa ta'ala. Yu'ti sihhatu wal afiya, yana bayar da lafiya da wal abna, yana bayar da 'ya'ya, wal mal, yana bayar da kuɗi, wal hayatil hani'a, yana bayar da rayuwa mai daɗi. Cikin godiya da Allah yake yi sai ya baka waɗannan, sai ya gode maka. Can Allah yana faɗa mana la in shakartum la azidannakum, in kun gode in ƙara muku. Amma tare da haka subhanahu wa ta'ala shine mai godiya, shi yake gode ma bayansa akan abin da suke yi, sai ya ba su waɗannan. Yarzuquka dhikra alhasana was sam'ata tayyiba, Allah madaukakin sarki zai azurta ka da kyakkyawan ambato, zai azurta ka da ji mai daɗi. Yastajibu da'awatika, yana karɓa addu'o'inka. Wa yash'uruka bi qurbihi, yana sa ka ji kana da kusanci da shi subhanahu wa ta'ala. Wa yu'annisuka bihi, yana ɗebe maka kewa da shi. Yashfika min asqami ma taghayruka bi mithliha, subhanahu wa ta'ala yana warkar da kai daga cututtuka, daga ciwalwata, damuwoyi, rashin lafiyoyi waɗanda min mata gairuka bi mithliha, waninka ya mutu da irin wannan rashin lafiya, amma kai sai ya baka lafiya, sai ya warkar da kai. Wa yarfa'u anka, yana ɗaukaka ka, bila tada'da'at nufus gairika. Wa afwan, wa yarfa'u anka balaya, yana ɗaukake maka musibu da jarabawoyi da fitintunu da za su sauka gare ka. Tada'da'at nufusu gairika bi aqalli min, wanda rayuwar wanda bai waninka ta tozarta, ta lalace da abin da bai kai wannan abin da kai ya sauka gare ka ba, amma subhanahu wata'ala sai ya yaye maka shi. Ya hadika ila alhaq, yana shiryar da kai zuwa ga gaskiya. Wa qad dalla al-kathir anhu, kuma ya batar da mutane da yawa da wannan. Wa yuthbituka ala alhidayati, yana tabbatar da kai akan shari'a. Wa qad zagat anha afidatun man hum azka minka wa a'lamu minka wa aqdamu fil islam minka. Yace subhanahu wata'ala yana tabbatar da kai akan shari'a, kuma alhali zagat anha, ya karkatar da wasu zukatan daga wannan shari'ar waɗanda suke hum azka minka, sun fi ka tsarki, wa a'lamu minka, kuma sun fi ka ilimi, wa aqdamu fil islam fi minka, sun riga ka shiga musulunci. Amma subhanahu wata'ala ya batar da su, ya karkatar da zukatansu daga wannan tabbatuwa akan gaskiya. Amma kai subhanahu wata'ala ya maka tawfiki, ya datar da kai akan ci gaba da tsayuwa akan hanyar nan ta gaskiya. Haka subhanahu wata'ala ya gode maka ko yana gode maka kuma yana akan gode maka kowane lokaci. Don haka Allah maɗaukakin sarki shi mai godiya ne. Idan ka masa zai gode, idan ka masa zai yaba. Subhanahu wata'ala ba irin ɗan adam ba ne da malam ya ba misali da shi tun farko. Zaka bashi, zaka masa, amma bakinsa da zuciyarsa da idonsa da fuska bata san kalmar na gode ba. Amma Allah maɗaukakin sarki kai ne ka fi cancanta ka gode masa akan abin da ya maka, amma kuma a haka idan kai mi ka aikata wannan aikin alkhairin sai ka ga ya gode maka. Malam ya ce mas'alatun hisabiyya, ya kawo maka wata mas'ala ta mi ta lissafi ka gane. Iqra wa takhayyal, karanta ka yi tunani da Allah yake cewa mathalul ladina, mu ji wannan. Allah yake cewa mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Ce halin ta had la Wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Subhanaka. Allah yake cewa mathalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi, akan hanyar Allah madaukakin sarki, akan tafarkin Allah, saboda Allah, ce kamathali habbati, kamar misalin ƙwaya ce da aka shuka a ƙasa, ƙwayar gero ko ƙwayar dawa ko ƙwayar masara, ambatat sab'a sanabila, ƙwayan nan guda ɗaya sai ta fitar da sab'a sanabila, tsirrai guda bakwai, ma'ana reshe bakwai. Kuma fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowane zangarniya ɗaya sai aka sa akwai ƙwaya 700, amin, akwai ƙwaya 100 a ciki. Ce kai tadabburin wannan ayar, kan misalin waɗanda ke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah, kamar misalin wanda ya shuka ƙwaya ɗaya ce a ƙasa, ƙwayan nan ɗaya ta fitar da kare bakwai, kara bakwai ɗin nan kowane kare ɗaya fitar da ƙwaya 100 a jikinsa. Sai malam ya ce, shin halinta daga nan ta ƙare? Ya ce la. Sai Allah ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u, Allah yana ninninkawa, ma'ana fiye da haka ma, liman yasha'u, ga wanda ya so. Ce habbatun fil amal, ce ƴar ƙwaya ce fa ta aiki da zaka aikata ƙwara ɗaya, amma ta tahawwalu, sai ta juya, bi fadlihi, da falalar Allah, wa bi karamihi, da karincin Allah, wa bi shukrihi, da godiyar Allah gare ka, ila sab'i mi'ati habbatin, ta canza ta kai har ƙwaya 700, yani fil ajri was thawab, ga lada da sakamako da zai baka. Zakar da ake cewa kowane aikin alkhairi yana da ninkin lada 10 irinsa, in ka tattara nusus ɗin za su tabbatar maka da cewa ne gwargwadon niyyar mutum, gwargwadon yadda Allah zai ninka masa. Wani zai yi aikin ya samu lada 10, that is the minimum. Wani kuma zai yi aikin ya samu linki 700. Wani ma Allah zai ninninka masa ninkin da shi ɗaya san adadinsa. Kowane irin aikin alkhairi. Shi yasa malam ya ce kalmar amalin salih faɗi gare ta. Aiki ɗaya za ka yi nagari na ƙwarai, subhanahu wa ta'ala ya ninka maka ladarsa so 700, ya ninka masa ladarsa so adadin da shi ɗaya ya sani. Ba wani abu ba ne ga Allah ka yi aiki guda, lada ya ninka maka 700 kuma so 700. Wannan ba komai ba ne wurin Allah Maɗaukakin sarki. Yudha'ifu liman yasha. Malai ce in ba Allah ba, kaifa, ta yaya za a ce wahidun yusawi 700, ɗaya ta yi daidai da 700? Sai Allah, sai baiwa ta Allah, sai godiya irin ta Allah Maɗaukakin sarki. Ta'mal salihan, ce za ka aikata aikin ƙwarai, yastahiqu ajran mithla, wanda yana da ya cancanci a baka lada kwatankwacin yadda kai, amma fa ya'juruka Allahu mithlahu bi 700, sai Allah ya ninninka maka da irin wannan aikin ƙwarai ɗin da kai, sai Allah ya ninka maka shi me har zuwa 700. Har zuwa 700. Wa yudha'ifu liman yasha'u, bal ma ya ninninka shi ninkin da shi kaɗai ya san adadinsa ga wanda ya so. Ala qadri ikhlas al'amil, gwargwadon yadda wanda ya aikin yake da ikhlasi, gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin sarki zai ninninka maka ladar, gwargwadon yadda Allah subhanahu wata'ala zai ninninka maka sakamakon. Kayi guda, subhanahu wata'ala ya ninka ma 700. Kayi guda, subhanahu wata'ala ya ninka ma nawa? Ya ninka maka adadin da shi ɗaya san adadinsa, kai baka ma sani. Ya ninka maka, ya ninka maka, ya ninka maka. Wannan ba mai iya wannan aiki in ba Allah Maɗaukakin sarki. Shi kaɗai ne. Ma'a ƙaramin lahi, Ce tare da karimcin Allah ta taghayyarul masail al-hisabiyya, masail na lissafi suke canzawa. La'annahu karamun la yakhda'u lil mu'adalat al-hisabiyya, saboda shi karimci ne da bai daidai da wai abin da za a lissafa ba. Bal lil fadl ilahi, karimci ne kawai na falalar Allah madaukakin sarki. Shi yasa zaka yi aikin ƙwarai ɗaya ya ninka ma zuwa wannan ninkin mai yawa. Subhanahu idza a'taka adhashaka, madaukakin sarki idan ya baka, adhashaka, ma'ana kamar ya baka ne kawai. Haka in ya ma karimci. Wa man dhallazi lam yu'tihi al-azim wa yukrimuhu al-karim. Waye wanda zai ce a'a shi subhanahu wata'ala bai bashi ba, ko shi subhanahu wata'ala mai karimci bai girmama shi ba? Malam ya ce nahnu fi kulli lahzatin min hayatina, ya ce kai mu kowane lissafi a kowace daƙiƙa ta rayuwarmu, kowane lokaci, kowane sakan, kowane ƙyaftawar ido na rayuwarmu, bal fi kulli juz'in min al-lahza nastaqbilu ma la yumkinu ihsa'uhu min al-ataya wal hibat. Ce kai gama ba wai ga kyafta ba, ga abin da bai kai ma kyaftawa ba, kowane lokaci muna fuskantar abin da ba ma iya lissafawa na kyautar Allah Maɗaukakin sarki, na baiwarsa. Ga abin da bai kai sakan ba, ba ka iya lissafa ni'imar da Allah yake maka, ba ka iya lissafa kyautar da Allah yake maka ga abin da bai kai sakan ɗaya ba.
Assalamu alaikum malam.
Na'am.
Okay, shine wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
La tuhsuha. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. A baya mun karanta da malam yake lissafa mana misalin cewa lokacin da yake cewa qaba qausain, shi a daidai lokacin da kake karatu wannan kalmar ta qaba qausain, abin da ke tsakanin baka, a daidai cikin wannan sakan din ga ni'imar gani, ga ni'imar ji, ga ni'imar numfashi, ga ni'imar ɗanɗano, ga ni'imar shaƙar iska, ga ni'imar lafiya, ga baka iyawa. Ga abin da bai kai sakan ba muna fuskantar ni'imomi na Allah Maɗaukakin sarki waɗanda ba ma iya lissafe su. Don haka kawai malam ya ce, wadhkur fil kitab, ka duba ka karanta a cikin Alƙur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya dinga ambatan labarin annabawa kuma yana gode masu. Malam ya kamata ka ɗauki wannan, shi yasa duk sunan da muka zo da shi, muka zo akan shi na Allah Maɗaukakin sarki, sai ka ga kamar shi kaɗai ya wadaci kowa. Yanzu ka duba da muna magana akan at-tawakkul. Ci wa tawakkal ala al-aziz ar-rahim, mu kalli abin da muka fitar a ciki da al-aziz kuma ar-rahim. Ina jujuya wannan a zuciyata, mai mabuwayi kuma mai tausayi. A ce mutum ya fi ƙarfinka gaba ɗaya kuma yana tausayinka? Ai ɗan gata kake gurinsa. Bari Allah Maɗaukakin sarki? To nan ma mu ƙara lura da irin wannan. Mu duba mu gani, kai za ka yi aikin. Allah Maɗaukakin sarki shi zai baka. Shi zai ma ni'imomi, shi zai baka kyautuka daban-daban, shi zai baka lafiyar yi, shi zai baka ikon yi, shi zai baka damar yi, amma kuma ka yi ya gode maka. Kwatanta misali yanzu, kai ne mabuƙaci ya zo da buƙatarsa a gurinka, kuma ka ɗauki abu maɗuɗu ka miƙa masa, kuma kana bashi ka ce na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ka bashi kuma ka yi godiya. Ka bashi ka gode masa. Kai wannan ba ɗan adam ba. Subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne wanda zai baka kuma ka yi aiki da abin da ya baka kuma ya gode maka. Shi yasa tun a farko malam ya ce, wa'yancan mutane da ba su san kalmar godiya ba, kakka damu da su. Malam sai ba misali, ya ce ha'ula'i anbiya'u, waɗannan gashi annabawansa ne, amilu salihati, sun aikata ayyuka na gari, Wajahidu, sun yi jihadi, litabligi kalimatihi, don su isar da kalmomin Allah Maɗaukakin sarki, amma fashakarahum, kuma sai ya gode masu, bi anna a'la dhikruhum waja'alahum qudwatin yuqtada bihim, da mafi girman ambatonsu da yayi, kuma ya sanya suka zamo abun koyi da ake koyi da su. Wa khallada qisasahum, ya kuma dawwamar da labaransu, wa ibrahum, da abubuwan ibra ga abin da suka yi, fi a'zami kutubi, a cikin kuma mafi girman littafin shine Alqur'ani. Wa hama a'radahum, ya kuma kare mutuncinsu, falam yabha li ahadin ay yastanqusa min qadarihim, bai ba da dama ga wani ya iya tauye wani abu na matsayin waɗannan annabawan ba, au ay yusi adh-dhann bihim, ko ku ya munana masu zato. Wa ghayyara zalika min shukrihi lahu, ya sanya wannan saboda godiyar shi gare su subhanahu wa ta'ala. Sun yi ‘yan aikensa ne, shi ya aiko su, wajibi ne, amma kuma yake gode masu. In ka yi sallah dole ka yi ta, babu wai kana so ba ne, dole ka da Allah ya ga dama sai ya ce ka yi sallar kuma ba zai mi ba, kuma ba zai baka lada ba, amma sai ka yi sallar sai ya gode sai shi baka lada. Wala zikrihim fi kitabihi, ambatansu da ya dinga yi a cikin alƙur'aninsa, maziyatu, shi wannan ma matsayi ne. Astash'iruha da'iman, yake ji kowane lokaci. Abdun min al-abid, ma ce bawa fa daga cikin bayi, khalaqahu Allah bi qudratihi, Allah ya halicce shi da ikonsa, amma lam yakun shay'an madhkura, wanda can da bai zama wani abun ambato ba. Thumma yaqulu anhu, sannan kuma Allah yake faɗa, yake cewa wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan, wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'd, wadhkur fil kitabi Idris. Sannan Allah ce inna wajadnahu Sabira, tatawaqqaf qalilan, akmil al'an, ni'mal abd. Makalle da Allah yake cewa wadhkur fil kitabi Ibrahim, ambata game da littafin Annabi Ibrahim, innahu kana siddiqan nabi, ya kasance Siddiq kuma annabi. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan, ya zamo mai ikhlasi. Wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'd, ya zama mai cika alƙawari. Wadhkur fil kitabi Idris, gashi gashi nan dai. Can Allah ce inna wajadnahu Sabira, mun same shi mai haƙuri. Allah ce ji wannan ɗan dakata. Sannan sai Allah ya ce komi ni'mal abdu, kai ma dalla da wannan bawa. Duba malam sai ya ji hankalinka ya ce mi al-malikul azim, Allah wanda yake mamallaki mai girma, ya ƙula ana abdin min abidihi, yana faɗa game da bawa daga cikin bayansa, yana ci masa mi ni'mal abdu, ma dalla da shi. Malam, mu yi wannan tunanin, abdun min abidillah, kuma Allah na cewa madalla da shi, ma'ana Allah na yabonsa. Saboda zamansa ashakur, saboda zamansa mai godiya subhanahu wa ta'ala, cewa ni'mal abdu innahu awwab. Ya Allah, shi ma a'zama ƙaramihi idza arada an yukrim. Babu wanda ya kai ƙarancin Allah, ba abin da ya kai girman ƙarancin Allah madaukakin sarki in dai Allah na so ya girmama bawansa. Yace wa idza nazarta ila shukrihi subhanahu li nabiyyina Muhammadin alaihi salatu wassalam, in ka tsaya ka lura da kuma yabo da godiyarsa da yayi ga annabin mu tsira da aminci sabata a gare shi annabi Muhammad, wa kaifa annahu qasama lahu rahmatahu, da yanda ya yami ya rarraba masa rahamarsa, yace ahum yaqsimuna rahmat rabbi wa ikhtassahu bi risalatihi, ya kuma keɓe shi da manzancinsa, yake cewa Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu.
Allah shine mafi sanin ina zai aje manzancinsa. Wa kana ma'ahu fi jami'i adwari hayatihi. Allah Maɗaukakin sarki ya kasance tare da Annabi sallama a cikin duka rayuwarsa. Ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Allah yana kare ka daga mutane. Wa jammalahu bi ajmalil akhlaq. Allah Maɗaukakin sarki kuma ya ƙawata Annabi da mafi kyawawan ɗabi'u. Ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai kai kana kan wasu ɗabi'u masu girma. Wannan duk godiya Allah ce ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam ce ba wannan ba, ka ƙara gane godiyar Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa bal unzur kaifa annahu qarana ismuhu bismihi fil adhan wa fi shahada. Yace ka duba ka ga yadda madaukakin sarki ya gwama sunansa da sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin kiran sallah da cikin kalmar shahada. Ha inda Hassan bin Sabit yake cewa wa damma al-ilaha ismun nabiyyi ila ismihi, wa damma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fil khams al-mu'adhdhan ashhadu, wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadl arsh Mahmud wa hadha Muhammad. Hassan bin Thabit, sahabi jalil da ya shahara da waƙe na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa wa dammal ilahu ismun nabiyyi ila ismihi. Allah Maɗaukakin sarki ya gwama, Allah Maɗaukakin sarki ya gwama sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama ila ismihi, zuwa ga sunansa. Idza qala fil khamsi mu'adhdhin ashhadu, idan lokacin da mai kiran sallah a cikin kalmar sa yake cewa ashhadu an la ilaha illallah, sai ce mi ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu. Allah Maɗaukakin sarki ya tsaga wa Annabi sallallahu alaihi wasallama suna ne daga sunansa. Ce fadul arshi mahmudun. Eh? Fadul arshi. Allah Maɗaukakin sarki shine wa? Mahmud. Abun godiya. Wa hada Muhammadu, shi kuma sai aka ce masa Muhammadu mai godiya.
Malam, sunan Allah Mahmud.
Allah na da suna Mahmud, mun godiya, wanda ake gode mawa. Fadul arshi Mahmud, Allah abun godiya ne. Shi wa hada Muhammad, shi kuma me? Ana ce masa Muhammad mai godiyar kenan. Ya sa mun fahimta. Wannan duk da ya nuna karimcin shi da godiyarsa gawa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malai cewa haula sahaba alladhina badhalu arwahahum wa a'marahum wa amwalahum nusratan lid-din shakarahum bi an ja'ala al-kalama fihi min alamatin nifaq. Yace ga waɗannan sahabbai ne alladhina badhalu arwahahum, waɗanda suka bayar da rayukansu, suka bayar da ruhinsu, wa a'marahum, da rayukansu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, don mi? Duka don taimakon addini. Shakarahu, sai subhanahu wata'ala ya gode musu. Ta wace hanya? Bi an ja'ala al-kalama fihi min alamatin nifaq, ta inda ya sanya yin magana game da batanci ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ce alama ce ta munafunci, min alamatin nifaq, cikin alamar munafunci. Cikin godiyar shi gare su saboda abin da suka yi, radiya anhu, ya yadda da su, wa da'afa ajra a'malahum, ya kuma ninninka ladar ayyukansu, wa addalahum jami'an bil istithna'i, ya kuma ambace su da sunan dukansu adilai ne sahabban Annabi sallama ba tare da an cire wani ba. Wa ja'alahum khairul qurun, kuma ya sanya su suka zama su ne mafi alkhairin karnuna, su ne karnin su shine mafi alkhairin karni. Wa qala fihim, duk dan godiyarsa gare su yake cewa laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Haƙiƙa muji sai da ya tabbata ya ce haƙiƙa radiyallahu an, Allah ya yadda da muminai nan waɗanda yubayi'unaka tahta ash-shajara, suka yi maka mubaya'a a ƙarƙashin itace lokacin da suka yi mubaya'a ke. Wa qala Kuma ya ce wa kullan wa'adallahu alhusna. Dukansu maɗaukakin sarki ya yi musu alƙawarin aljanna, ita ce alhusna. Ni idan ina karanta Ƙur'ani, wasu ayoyin nakan tsaya mutum in ce, tsaya ka yi tadabburin abin da ayoyin suke magana. Allah Maɗaukakin sarki a wani wuri in ɗan fito mana yadda baiwa Allah take ga bayinsa, yadda Allah yake ya ce a ayat da yake cewa liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bilmi, ya ce bil husna. Liyajziyal ladina asa'u bima amilu. Muji liyajziyal ladina asa'u bima amilu. Ma'ana kiyama za ta tsaya don mi? Don a saka ma allazina asa'u, waɗanda suka munana aiki, suka munana ladabi ga Allah Maɗaukakin sarki, suka munana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya saka masu bima amilu, da abin da suka yi, kwatankwacin abin da suka yi. Kuma wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, su ko waɗanda suka kyautata sai a saka musu da alhusna, mafi kyau. Kenan yana nuna maka su fa muminai da za a saka mawa ba wai su za a saka musu da abin da suka yi ba ne ba. Da za a saka musu da abin da suka yi ne, sai a ce liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bima amilu. Amma dan Allah na a'a, su waɗanda suka kyautata, muminan da suka tsaya suka yi aiki nagari, muminan da suka tsaya suka yi abin da ya dace, ba wai za a saka musu da abin da suka yi ɗin ba ne. A'a, za a saka musu da abin da ya fi abin da suka yi ninkin ba ninki. Shi yasa ya ce lilladina jaziyal ladina asanu ba wa jaziyal ladina ahsanu, waɗanda suka kyautata sai a saka musu da mi? Alhusna, ita ce aljanna. To su ma ga su sahabbai gaba ɗaya Allah ya ce musu mi? Wa kullan, gaba ɗayan su ka cokam, wa'adallahu alhusna, Allah ya musu alƙawarin ita wannan alhusna ita ce aljanna. Wannan kuma ya musu ne don ya gode musu, ya musu ne don ya nuna godiyarsa ga abin da suka yi. Saboda rayukansu da suka ba da don addinin ya ɗauka, saboda rayukansu da suka ba da saboda me? Addinin na Allah Maɗaukakin sarki ya samu matsayi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki su sai kai tsaye gaba ɗaya ya ce mi? Kullan wa'ada Allahul husna, kuma Allah da kanshi ce kuma gaba ɗaya ya yarda da su. Radiyallahu anhum wa radu anhu. Kalmar yaddan nan ita ce kalmar da Allah Maɗaukakin sarki zai faɗa ma 'yan aljanna, 'yan aljanna su ji aljannan ma ba ta da daɗi saboda daɗin kalmar ta Allah da ya ce ya yarda da su. Ma'ana kalmar Allah da zai ce ya yadda da 'yan aljanna, to daɗin kalmar ya fi daɗin aljannar daɗi, ya fi zama aljannar daɗi. To su tun a duniya Allah ya ambaci cewa su ya yarda da su. Wannan ya musu wannan ne don ya gode musu akan abin da suka yi. Don haka nan abin da Malam yake so ya nuna mana shine cewa in za ka yi aikin alkhairi yi, idan ka yi Allah zai gode maka. Shi ko idan Allah ya gode maka, to fa sakamakon da za ka samu, to kai ka kwanta ka yi bacci. Eh, lallai idan har Allah Maɗaukakin sarki ya yabe ka, ya gode maka, la haula wala quwwata, kai ka ji daɗi. Wallahi ka ji daɗi, ka more. Allah ka ba mu ikon yi. Malai ce wal ahadithu fi fadl umumihim. Hadisai da ke magana akan falalar game garin sahabbai gaba ɗaya, wa a'yanihim, da hadisan da ke magana akan falalar ɗaiɗaikun sahabbai, a ce sahabiwa ne, a ce sahabiwa ne, falalar je karanta Imam Sahih Bukhari. Yanda Imam Bukhari ya kulla Kitabul Manaqib, Manaqib Abi Bakar, manaqib Umar, manaqib Uthman, manaqib Ali, manaqib Talha. Haka ya dinga kawo falalolinsu, falalolinsu. Ga hadisai nan da yawa. Malaci ashhar wa azhar min an tuzkar. Kai sun shahara, sun yawan da sun wuce a ce a ambace su anan. Wa kullu hadha, malaci duk wannan da ka ji, shay'un min shukrillahi, shay'un min shukrillah, shi wani nau'i ne na godiyar Allah madaukakin sarki, lima qamu bihi min tasdiqi, saboda abin da suka tsayu da shi na gazgatawa ga annabinsa, na gazgatawa ga littafinsa, wa jihadin, da za ya damtse zuwa wurin ɗaukar kalmar Allah, wa bazlin, da kuma abin da suka yi na kyauta na alkhairi, shine Allah yake gode su. Haka idan kana son Allah Maɗaukakin sarki ya gode maka, idan kana so Allah Maɗaukakin sarki ya gode maka, to tsaya ka dage ka ba da himma wurin me? Wurin ka ga ka aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yarda da shi, ka aikata amalin salih. Lallai idan ka yi amalin salih, to lallai tabbas Allah Maɗaukakin sarki zai so ka, Allah Maɗaukakin sarki zai yabe ka, Allah Maɗaukakin sarki kuma zai yarda da kai. Na'am. Ina fatar Allah subhanahu ta'ala ka datar da mu, ka ba mu ikon yin aikata ayyukan alkhairi saboda mu samu wannan godiya da wannan yabo daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo, Allah ka ba mu ikon gode masa. Allah ka ba mu ikon gode masa. Allah ka ba mu ikon gode masa. Allah ka taimake mu, Allah ka iya mana, Allah ka mana jagoranci, Allah ka datar da mu. Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.